Ni dai sunana Ahmad. Na kasance ban da mahaifi, ko da na taso ya rasu. Mahaifiya kawai gare ni. Sannan ni ka ɗaukar ɗawainiyar ta gaba ɗaya. Ina aiki wani shago ne, kuma yanzu sun kore ni. Kuma yanzu na je gida ba ta da lafiya, kuma an rubuto mani magani. Ban san a zan yi ba.
Hadiza, wallahi ina son ki. Kuma ni kullum inda kwanta ko kwana ina ganin ki cikin mahalki na.
Mu'azzam, gaskiya ina so ka sani, ni ba son ka ne ba na yi ba, sai dai gaskiya tsakanin da Allah ni da kai muna da bambanci. Bambanci na da kai shi ni ina da ilimi, kai kuma baka da ilimi. Don haka gaskiya Mu'azzam, in har kana so
To.
Ta yi magana da kai ne. Why will you say a word fi sabilillahi?
Please, Farida, let him be. We are not here for that.
To tura mu za ki turance.
Zamani zango na ɗaya.
Saboda mun zo kawai mun waye gari mun tarar cewa an rushe muna shaguna, ba mu san dalili ba.
To me zai hana a rushe shaguna? Mun cire naira miliyan 50 mun bayar, ni na tabbata da cewa kuɗi sun zo hannunka.
Zamani. Shirin kamfanin Ƙaura Namoda Comedian Production. Shiri mai ilimantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Wannan shiri mai suna Zamani zai fara zuwa maku a sabuwar shekara ta 2024 a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 a tashar mu ta Ƙaura Comedian TV. Ku danna subscribing.
Bana jimriyan ga mijina da wani. All these girls wey carry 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 load.
Tun lokacin da na aure ki, duwa na don na riga na aje su na dawo addini gadan gadan.
San wancan malami ba, bai da mutunci bai da.
Zamani zango na ɗaya.
Hadiza, sai ku ta haƙuri. Kun ga wata jarabawa kuma da Allah ta wuce mu da ita.
Likita, yanzu baba ya samu lafiya.
Amma dai ya kamu da stroke, ma'ana ciwon sashi.
Kadarar rayuwa ce, komai zai sauya. Ki daina damuwa, kuka ban so ba. Zamanin nan babu tsoron Allah.
An ce maka azzalumi tun da kana tauye ma'auni.
Kai na ka ina tauye ma'auni.
Na ce maka mai gida ka bari in caza shi in buga shi ƙasa.
Shiryawa Suleiman Ibro Ƙaura, Abdulwahab Bashir. Ba da labari Fatima Faya Ukano.
Kai.
Shin me yaka cewa?
Buhun gyaɗar ka mun sayi ₦5,000.
Shugaban 'yan dako annan ne. Abun da ke tafe da mu dama na samu labarin in na ɗauko kaya ba sato su muke. Ɗauko kaya na ni sayan mu da mulmuli an ce ban kai ka kawo ma.
Nan ne shagon Dalla Miyawo.
Ka haɗa kaya mu tashi, ka haɗa kaya mu tashi.
Farida, kin ko san kayan miyan nan da zan sayi na tallan gobe ne da zan fara?
Sannan kuma?
Na ji labari ana ta faɗin cewa wai kin fara abinci, kuma abinci ana ta yaban shi mai daɗi.
Educated person like you.
Da kaji an shigo shi yadda ana cewa da Allah abinci aka buƙata ce a te gidansu Alhaji Sammani na gidan su Hadiza.
Yarinyar nan da na ce maka mun ganta ƙofar gida rana kuma na ƙara ganin ta kasuwa, ina zuwa wurin masu abinci ba sai ga ta ba na gani tana talla abinci.
Kai dakata. Kai abu ai ban so kin dakatar da ita ba. Na so ta nuna min gajeren iskancin nata. Kada in ƙara ganin kin aza sana'ar inda nake aza tawa.
Lalle Hadiza ta fuskanci rayuwar zamani. Gashi Hadiza ta dawo jerin cikin 'yan talla, alhali kuma tana ɗaya daga cikin waɗanda suke yaƙi a Kan tallace-tallace akan titi, musamman na mata.
Safiya a cikin wuni, tubali karkon gini.
Zamani, zamani.
Zamani mai cike da ƙalubale, zamani mai cike da haɗari, zamani.
Sake ta nace.
Ba zan sake ta ba.
Nace ki sake ta.
Nace maki ba zan sake ta ba.
Nace ki sake ta ko? To wai me?
A masu kallon mu, barkanmu da warhaka. A kamar yadda kuke gani, dandazon matasa ne suke doso mu, wanda ga dukkan alamu zanga-zanga ce suke yi.
Don haka mu ba tashin hankali ba ne ya tara mu, muna so mu yi abu cikin lumana ne.
Za ta koya halbi mutum. Waye shugaba wannan zanga-zangar? You are under arrest.
Ba da umarni daga haziƙan daraktoci Abdul Moda, Anas Director. Zamani zango na ɗaya yana nan tafe, yana nan tafe. Wannan shiri mai suna Zamani zai fara zuwa maku a sabuwar shekara ta 2024 a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 a tashar mu ta Ƙaura Comedian TV. Ku danna subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da tsarin mun ɗaura.
Da farko dai, assalamu alaikum, domin sallama ita ce tushen zance. A gaskiya tun da na ganki na yaba da hankalinki da kamalarki. Kasantuwar wa'annan siffofi a gare ki ya sa ni ji wani bakon yanayi a cikin rayuwata.
Amma kamar yadda ka tare ni ka ce ka yaba da halina, yanayin natsuwata, kamalata da sauransu. Diba kalar shigar da kai. Duba askinka, kana matsayin ɗan musulmi. Askin da ku a addininmu ya haramta. In ma an ci sa'a kana sallah, to an yi arziki.
Ka ji tsoron Allah. To yanzu shin akwai daɗi ranar alkiyama 'yan uwanka ka gansu aljanna, kai kana wuta?
Amma ina da magabata, in har da gaske kake yi, ka je gidanmu ka same su ku yi magana.
Tana da wani wa shahararren ɗan ta'adda ne, shahararren ɗan daba ne, Iliya.
Nabila! Nabila! Inna! Ina yarinyar nan take? Wannan wani yaro ne na ga ya zo yana magana da malam.
Wanda ya zo neman aure na.
Iye! Lalle ya ebo ruwan dafa kansa. In ba sai na kai shi ba, Allah ya kona ni kai.
Amujiyan nan mun kama, ya kake so a yi da shi ne?
Na ji na karɓu da soyayya ta kina gamsu. Kin ga na harbu na zam tamkar ya sususu.
Matar Yayana, shirin kamfanin Ƙaura Namoda Comedian Production, shiri mai abun al'ajabi, ban tsoro, soyayya da kuma cakwakiya.
Sadiq, akan soyayyar da nake maka har dukawa sai mun. Don Allah Sadiq, ka taimaka ka karɓi soyayya ta don Allah.
Haba anti, kar ki manta cewa ke fa matar yayana ce.
Aisha! Aisha!
Aisha, na haɗa hannuwana, ki karɓi soyayyata.
What? Haba yayana, ya za ka faɗi irin wannan kalamin? Ƙanwa ka face ni. Yaya ta fa kake aure. Don wallahi idan an ta sani da ni da kai muna cikin matsala.
Aisha, bari ki ji, ni fa ki na je nema a gidanku. Kash, sai aka samu matsala, sai aka auren wa antinki.
Allah ina roƙonka ka mai da shi makaho, kurma, mahaukaci.
Me ke faruwa ne?
Amma fa akan mata.
Shiryawa Bangis Zamani, tsara labari Abdul Moda, ɗaukar nauyi Kamal Five Follow.
Ina abokin ka in zo kawo maka ziyara amma ka ci mafi da soyayya. To shikenan, ni na wuce.
Alhaji Adam, ka dawo ka zauna mana.
Wallahi ba zan dawo ba. Wallahi ba zan dawo ba.
Gaskiya ka ringa kai ziyara. Dan duk cikin abokanan mu kai kaɗai ne wanda ba a kai ziyara, ana complain.
Mu je restaurant mu ci abinci mu samu ka huta. Dan na san yanzu ma'allim yana ofis kuma ba lallai ba ne Aisha ta girka mana abinci.
Ba da umarni from the two young talented directors, Abdul Moda Anas Director yana nan yana tafe tafe.
Gargaɗi, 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 gargaɗi suke yi mun akan soyayyarki. Ni kuma na ƙi ya za a yi su raba mu. Kullum mafarkin da nake wai mun yi aure.
Gargaɗi, gargaɗi, wasan alaƙar so da zuciya, wasan irin raɗaɗin rai da zuciya. A raba ka da mai son ka kwai ba ƙarya, tunda muna son juna ku bar mu. Gargaɗin ku bandi na watsar a
Sannu da zuwa.
Sannunki.
Yauwa.
Ya su mama?
Wallahi lafiya lau suke.
Ya kuma su baba?
Wallahi kowa lafiya.
Malama Khadija kenan. Kin ga da kike kai sosai ko?
Kaji Abdul, banda zolaya fa.
Ina maganar zolaya? Ai zuciya ta ce take zolaya akan tsabar son da nake maki.
Abdul kenan. Dan ni baka san irin son da nake maka ba ko? Son ka ya riga yayi tsiro a cikin zuciyata, wanda ba zan iya misalta shi ba.
Yanzu ma dai ba wannan ba. Yanzu dai kin ga mai zuga gaba ki ɗaya yanzu ya daina tsangwama muku?
Mai zuga fa kace? Abdul kenan, mai zuga yana nan. Yanzu haka za ka iya ganin shi a nan. Mu dai fatan mu Ubangiji Allah ya kawo muna wanda zai mana maganin shi.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
So da zuciya, wasan irin raɗaɗin rai da zuciya. A raba ka da mai son ka kwai ba ƙarya, tunda muna son juna ku bar mu. Gargaɗin ku bandi na watsar a juji. Gargaɗi.
Na ga miss call ɗinka ne.
Na je gida an ce baki nan ne yanzu kuma.
Eh, ina kasuwa ne.
Ok, kin tafi kasuwa ne?
Eh, yanzu ina hanya zuwa gida ne.
Mafarkin da nake wai mun yi aure. Ni da ke haɗi na rabu ne kan rajikanmu.
Kai wawa, me na sha faɗa ma dangane da Nana Khadija? Wai har yanzu baka fita hanyar ta ba ne? To na rance da sarkin da ya ara min lumfashi. Na rance da sarkin da ya ara min lumfashi. Ka ji na rance har sau biyu ko? Idan baka fita hanyar ta ba, duk lokacin da ni arba da kai, to alƙur'anin manzon Allah sai dai uwarka ta haifi wani. Kana ji na ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah kada ka cutar da Khadija, dan Allah, dan Allah, dan Allah kada ka cutar da Khadija.
Useless.
A'a, lalle kuwa ban ga ta zama ba, dole in koma gidan su Khadija. Akwai matsala wallahi, nan ma zan ji kuna.
Ke kuma ina gaya miki. An halicce ki ba don kowa kawai sai dan ni. Da ki so, da kai ki so, to ke tawa ce. Wallahi ba ma wani ba, ba ma wannan yaron ba. Ko wani ga ya raɓe ki, wallahi sai dai uwarsa ta haifi wani. Dole ƙara samu kai ki gida. Ko ba za ki wuce ba ne? Ce na ce.
Gargaɗi, gargaɗi, gargaɗi.
Assalamu alaikum. Ina wuni?
Khadija, na kasa nutsuwa.
Ƙafafuna sun kasa tsayawa. Ji nake kamar na fira na zo in ganna a gaban ki. Wai me yake faruwa ne na ji wayanki a hannun wanda bana so na ji sa a duniyar nan ne?
Wallahi kawai ni ma ina tafiya kwatsam sai na ji ya fisge min waya.
Kai, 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 wai. Wai me yake nufi da mu ne? Kai. Da fatan ne kina lafiya ki?
Lafiya ta.
Ba abin da ya faru da ke?
Ba abin da ya faru. Amma Abdul, ya kamata ka ɗauki mataki akan mai zuga. Saboda mai zuga yana son tarwatsa rayuwa.
Ai dole ni ma abin da nake tunani kenan ne.
Gaskiya ya kamata ka sanar da mama abin da yake.
So gaskiya kin kawo shawara mai kyau, kuma shawara ki abu dubawa ce, haka za a yi. Yanzu kin sa abin da za a yi, ki shiga gida, ni bari in tafi.
Wasan alaƙar so da zuciya, wasan irin raɗaɗin rai da zuciya. A raba ka da mai son ka kwai ba ƙarya, tunda muna son juna ku bar mu. Gargaɗin ku bandi na watsar a juji. Gargaɗi, gargaɗi.
Abdul! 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 Me yake damun ka haka?
Mama, babu abin da yake damuna.
Kamar ya kace ba abin da ka damun ka? Kana cikin wanga yanayi haka, huska kama ta nuna akwai damuwa, sannan ka ce ba komi.
To, mama, babu abin da yake damuna.
Ka sani fa ba ka da kowa in ba ni ba. Tun kuna ƙanana mahaifinku ya mutu ya bakku. Don haka ni ɗaya zaka gaya ma damuwarka.
Mama, damuwar ita ce wani gaye ne yake son ya raba ni da Khadija.
Khadija?
Kuma na duk abin da ya ce, amma na ga abin ya ci tura. Sannan kuma ya yi ikirarin cewa zai kashe ni idan ban rabu da ita ba.
Ya kashe ka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wagga maganar ba maganar da za a bari ba ce, bari yayanka ya dawo, za mu san matakin da za a ɗauka.
To yaya ma, Allah da Ubangiji ya sauke, kuma ya kawo sauƙi.
Tunda muna son juna ku bar mu, gargaɗin ku bandi.
Amin. Gaisuwa. Oga, ya kamata yarinyar nan ka rabu da ita. Domin yarinyar nan na ƙaramar ƙwaruwa ce. Kawai ɓata ma lokaci za.
Aikin ka yayi kyau ta wuya. Zo ka ji mana. Ƙyale sa. Kana ji? Aikin ka yayi kyau.
Aha, mai zuga.
Shi ne ya nuna min kana kishi na ko bayan raina. Ka gane ai.
Aha.
Kai, ina so wannan ya zamo izina a gare ku. Ba wai mugunyar magana ba. Yanzu ma yaro ya gana da Khadija, ka gane? Ya mata kallon da ya dan kyasa. Wallahi sai na ɗaukan mai mataki. Da haka a ɗauke shi, a kai shi can, ina nan ta yana azabtar da shi. A je a ɗauke shi mana. Sakaran banza, sakaran yofi. Ɗauke shi.
Ni da ke.
Ku bi shi kuna masa buloli mana.
Kan rajikanmu gargaɗi.
Bilal.
Gargaɗi.
Dama jiran dawowa
Gargaɗi.
Saboda ƙananka yana cikin babban matsala. Saboda wani ne annan yana mai barazanar raba shi da rayuwa ta. In har bai raba shi, in har bai rabu da yarinyar da ya kaso ba.
Subhanallah.
Shi ne sa nace bari ka da in faɗa ma a yi gaggawa ɗaukan mataki.
Subhanallah.
Dan wallahi ba zan yadda a kashe man ɗa ba sannan ina da kai.
A raba ka da mai son ka
Shin mi ma sunan shi Abdul?
Mai zuga na ji ana ce masa.
Waye mai zuga?
Wallahi to ni dai nan yankin yake, a yankin nan ma ko in ce a garin nan ba wanda bai san ɗan daba ba.
Ina ne gidansu?
To ka jama ɗan daba ne.
Ina ne gidansu?
Wallahi ba zan iya sanin gidansu ba. Tunda ka ga kawai dai a garin nan ko in ce a yankin nan kowa ya san babban ɗan ta'adda ne. Ka ji kawai abin da yake tsakanina da shi.
Shi ne sa nace dama da ka da an gaya ma a yi gaggawa ɗaukan mataki.
To lalle ko ai ko zan je in iska jami'an tsaro, zan kai report.
Lalle.
Za a ɗau babban mataki.
Yawwa kam gaskiya a yi gaggawa ɗaukan mataki.
Yawwa. Wannan matsala ka kwantar da hankalinka, kamar an je an kai ƙarshen ta ne insha Allah.
To Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri.
Amin.
Juna ku bar mu, gargaɗin ku wandi na watsar a zuci.
Baba, kaga wata yarinya? Wai, zan kaɗa jiya. Ina, ai dole sai a haba. Ai sai na mika ƙorafi na. To ba da ka jira ni fa. Haba mana, haba, ina ta miki magana, ina ta miki magana, kina tafiya. Sunana.
An gaya ma irin matan nan ne yan iska? Dube ka da Allah, wani sakarai da kai, an gaya ma iri na, ka kalle ni sama da ƙasa. Zo nan ka kalle ni. Aikin banza, aikin wawa kawai.
Ai dama baki da kyau, ga tsayi kawai karas.
Wasan alaƙar so da zuciya, wasan irin raɗaɗin rai da zuciya. A raba ka da mai son ka kwai ba ƙarya, tunda muna son juna ku bar mu, gargaɗin ku wandi.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sannu ku da zuwa, ina wunin ku?
Amincin Allah ya tabbata a gare ki.
Khadija, ya kike, ya gida, ya kowa da kowa, ya su mama?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Masha Allah, da fatan mun iske ku cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Masha Allah, haka ake so.
Khadija, ko da ma wannan shine abokin nan ne nawa wanda nake baki labari kuma ina jin sa sosai a cikin zuciyata. Kin gansa? Amma kin san a ce waƙar bakin mai ta ko ta fi daɗi. Amma abokina, ka yi haƙuri, duk da na ci ma albasa. Kai ne ya kamata ka gabatar da kanka, ba ni ne ya kamata in gabatar da kanka.
Abdul kenan, haka ne, kuma wannan gaskiya ne. Amma kuma kada ka mance kai na rako. Hakan ba laifi ba ne, za ka iya gabatar mata da ni.
Usman, to shi kenan dai, yau ga Khadija. Kullum kullum kana cewa in kawo ka gurinta, ta yau ga ka gabanta. Sai mi kuma?
No, ba wani abu, wannan gaskiya ne. Maganan ka yadda ka faɗi haka gaskiya ne. Khadija, barka dai. Kusan in ce abokina ya daɗe yana ban labari a kanki. Kuma yau gashi Allah ya kawo mu wurinki. Dama Khadija ba wani abu ba ne, ina so in ɗan ba da wasu 'yan shawarori ne musamman akan soyayyar ku. Khadija, dama shawarar da nake so na baki ko kuma in ci na baku ita ce ku riƙe wa junanku amana, kuma kada ku juya wa junanku baya ko mi rintsi ko mi wahala. Kada kuma barazanar mai zuga ta baku tsoro, domin bai iya komai, duk barazana ce. Kusan wannan ita ce shawarar da nake so na baku, domin kuwa ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci ƙalubale a gurin kafirai, amma kuwa saboda riƙon amanarsa da juriyarsa da hankurinsa Allah ya bashi nasara a kansu. Wannan shine. Don haka ku kasance masu juriya, masu haƙuri, masu riƙon amana. Da fatan Allah ka taimake mu, ya taimaki dukkan musulmai baki ɗaya.
Amin, amin, amin.
Wannan shine.
Abokina, ina godiya sosai matuƙa da waɗannan kalolin shawarar da kake bamu akan soyayya ta da na Khadija. Ba zan ce kun ba, sai dai Ubangiji Allah ya bar zumunci. Abokina na kaina.
Abokina kenan. Ina so ka sani cewa daga ƙarshe, kusan in ce shawara ta ƙarshe wadda zan baku, ina so ku sani cewa duk abin da mutum zai yi dole ne sai ya fuskanci ƙalubale ko menene a rayuwar nan ta duniya. Da fatan Allah ya bar ku a tare.
Amin, ina godiya, Allah ya saka da alheri. Kuma insha Allah duk rintsi duk wuya ba zan taɓa juya ma Abdul baya ba.
Zuciya a raba ka da mai son ka kwai ba ƙarya, tunda muna son juna ku bar mu, gargaɗin ku wandi na watsar a zuci.
Assalamu alaikum. Baba, ya ake ciki? Ya na ganka nan ka zo ka yi zaune kai ɗaya, ina mutum ne?
Wallahi mutum ruwa ya kira.
Ruwa ya kira, to ba da in sha, ya ake ciki?
A bara dai yanzu yana nan tafe, na san zai shigo yanzu.
To yayi.
Wasan alaƙar so da zuciya.
Baba, ka so ka zanna ko sallama babu.
Ine sallama biya na za ka yi?
A ka ce za ka bani labari kuma ga na ya zo, ba ni ina ji.
Kai mugun bakin munafiki ne. Duk abin da ya faru secretly sai ka zo kana ba mutane labari. Ka ba shi labari.
To ai kai ne sai na faɗi.
Ni dai kai ƙyale shi, ina ji ya ake cikin.
Ka gane, ka san halin dai giwa da ta ba sai na baka labari ba. Maye ne game da mata da ya gaso da kasa ya haɗiye su. Muna tsaka tafiya kawai ya ga wata dai irin dai cis dai haka dai.
A ka ce yau ya gama da gama.
Na ce masa gara ya mata magana, nuna ina ai shi sai ya magana a mina ne dai da kaga ma da fa ka san da eh kawai. Wallahi yana zuwa kawai kafin ya maka kawai ta dilla masa mari.
Mari ne fa ta yi.
To ai ga yana.
Ai ni duk wadda ta kuskura ta mari na ko ita a kwamba kasko, wallahi sai na rama ko wace ce.
Kaga cikin maliki ne ya ji haka, ƙarya yake.
Ah, na true talk. True talk.
Kai, abu hadda burokal. Ni shirmen naku.
A'a, dole shirmen mai ishi ka tun da ka sha mari.
Dole ka ji bacci ka sha mari.
Na watsar a juji gargaɗi, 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 gargaɗi. Wasan alaƙar so da zuciya, wasan irin raɗaɗin rai da zuciya. A raba ka da mai san ka kwai ba ƙarya, tunda muna son juna ku bar mu. Gargaɗin ku bandi na watsar a juji. Gargaɗi, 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 gargaɗi.
A'a, ba zan bari.
Wasan alaƙar so da zuciya, wasan irin raɗaɗin rai da zuciya. A raba ka da mai san ka kwai ba ƙarya, tunda muna son juna ku bar mu. Gargaɗin ku bandi na watsar a juji. Gargaɗi, gargaɗi, gargaɗi.
Mama, dama na fito kasuwa ne, na ce bari na zo na gaishe ki.
Allah sarki.
Kuma na duba ko Abdul lafiya, kwana biyu na daina ganin shi ko a hanya, kuma in na kira numban shi ba ta shiga.
Allah sarki. Wai Abdul ko? Wallahi aikace aikace ne kawai suka yi mishi yawa. Saboda gaskiya kwana biyu ne ina yawan sa shi aiki.
Masha Allah.
Sannan kuma magana waya da kika yi. Wayar shi ta lalace gaskiya kwana biyu.
To, shi yasa in na kira shi ba na samu.
Kwarai kuwa. Har ya kai ta wata kasuwa
Bebeji Plaza ko?
Kwarai kuwa.
Allah sarki.
Yau ma ya ce zai anso ta in Allah ya yarda.
To shi kenan mama. Dama na biyo ta kasuwa ne, to yanzu zan je gida kawai.
Allah sarki, Allah shi miki albarka.
To shi kenan, in ya zo ina gaishe shi.
Zan ma faɗa mishi kin Allah shi miki albarka.
To, na gode mama.
Ki gaida mutanen gida. Allah sarki, yarinya albarka, yarinya kirki. Allah shi guda ma wanga aure ina raye.
Gargaɗin ku bandi na watsar a juji. Gargaɗi, gargaɗi.
Ba zan kuma iya shiga gidansu ba.
Bari da dai ƙara jira mintota, an bata zo ba kawai sai in wuce. Amma dai fa lokaci kuma yana yi fa.
Maryam, ya kika zauna nan baki shiga ciki ba?
Wallahi ki dai bari ki ji, ina sauri ne shi yasa ban shiga ciki ba.
Shine kika zauna nan?
Wallahi. Ai na ganki kasuwa. Kina ta sauri, ni kuma kafin in sauri in same ki a wurin, ko da na zo mai na ya riga ya ɗaga da ke.
Allah sarki, Allah bai yi ta saduwa.
Allah bai da saduwa.
Ya kike, ya kwana biyu?
Wallahi lafiya ƙalau Khadija.
Masha Allah. Ya mama?
Lafiya ƙalau.
To ina gaishe su in kin koma.
Wai na ce ban tambaye ki mana Khadija.
Na ce wai duk inda na je sai in ji ana so maganar soyayyan ku da Abdul, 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 Abdul. Mutanen gari Abdul, Abdul.
Abdul ba?
Wanda yake faruwa ne kam?
Wai Abdul? Ai dole ki ji labari. Ai shi soyayya gaskiya yaɗa shi ake yi. Wanda yake na ƙarya ta ya za a yi a yaɗa shi?
Yanzu to me ya target ɗinki akan mai zuga?
Ki bar mai zuga, wallahi ni da a ce zan samu mai zuga a tsakiyar zuciyar shi zan iya daɓa mishi wuƙa saboda tsanar da nake. Ya riga ya zo ya ƙalubalance mu, baya barin mu mu shakata da ni da Abdul ɗina. A'a, ta ya zan yi in bar shi haka kawai?
To da yake ina dai sauri Khadija. Kuma gashi na yi miss ɗin contact ɗinki. Baki ban contact ɗinki saboda in yi waya da ke saboda ina sauri. So in sai mu waya sai mu haɗu.
To shikenan, bari zan baki number ko?
Okay, to shikenan.
Gashi nan, sai ki saving ɗin shi.
To shikenan, ba damuwa.
To shikenan, daga yau ni dai zan gaya miki kar ki ƙara tsayawa ƙofar gida muna magana da ke. Saboda daga yau zan dinga gaya ma mama in ce kin zo kin tsaya a ƙofar gida.
A'a, ba ta kai haka ba.
A'a, zan gaya mata mana. To sai ka ce baƙuwa za ki je ki zauna a ƙofar gida.
Yanzu zan shiga salin alin, ba ga yadda yanzu an haɗu shikenan ba.
To ba damuwa.
Allah ki gaishe min da ita.
Ban dai gode da wannan ziyaran ba, sai in kin zo kin shiga cikin gida.
Ba damuwa ai, lokacin da zan zo ba za ki san na zo ba, sai dai ki ji labari.
Mana ƙiji ya za a yi su raba mu. Kullum mafarkin da nake wai mun yi aure. Ni da ke haɗi na rabu ne kan
Labarai ba ma ƙananan labarai ba. Wai shin ka san da cewa Abdul ya yi tasiri a cikin zuciyar Khadija wanda ba za ta iya cire shi ba? Ya kamata a yi gaggawan saurin ɗaukan mu Abdul mataki akan Khadija, idan ba haka ba za ka rasa Khadija.
Kai, ku ce irin magana ce kike faɗi haka, baby? Kai.
Mai san ka kwai ba ƙarya, tunda muna son juna ku bar mu. Gargaɗin ku wani
Yaro man kala. Kai ne Abdul ko? Kaji. Wai idan ma na rafa wannan yaro, bi duniya za ta kallo na da shi. Za ta ɗaukan sakarki. Ka san abin da nika so gare ka, Abdul? Ka san zan ma wani gargaɗi da kasheji na ƙarshe kan na Khadija. Na rantse da sarkin da ya ara mun lumfashi. Idan baka cire na Khadija a zuciyarka ba, ka san me zai faru? To wannan shine gargaɗi na ƙarshe. Wallahi zan ɗeba zuciyarka in soya ta in ci. Kana ji na ko? Amma ba zan ƙyale ka haka nan ba. Ya kamata a ce ka samu certificate ko dai ID card na shigowa a daban mai zuwa. Kana ji na? Jagwal. Karya mun hannunsa. Karya mun hannunsa.
Mai zuga.
Sakara banza, sakara yau. A ɗauke shi a kai shi can jeji.
Gargaɗi suke yi mun akan soyayyarki. Ni kuma na ƙi ya za a yi su raba mu. Kullum mafarkin da nake wai mun yi aure. Ni da ke haɗi na rabu ne kan rajikanmu.
Salamu alaikum.
Gargaɗi.
Abdul, ashe haka abu ya faru da kai? Ashe haka mai zuga ya maka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina mama ta je kuma?
Ta tafi kasuwa.
Yanzu tare da baba muke, kuma yana ƙofar gida.
To ki kira shi yanzu.
To shikenan, bari in je in. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. A a a a a a a a. Abdul. Haka al'amari ya kasance. Kai jama'a. Kai jama'a. Sannu? Sannu? Ina ita mahaifiyar taka ta yi?
Ta tafi kasuwa neman magani.
Kai. Wannan abu ban ji daɗin shi ba. Kwata-kwata. A ce a gari mutum ya zama hatsabibi, baya tsoron kowa. A gabana ka zo ana ma magana, kai baka sauraron kowa. To haka ake aure, haka ake soyayya? Kana ji na, Abdul? Allah ya baka lafiya. Kuma abin da nake so da kai shine, idan Allah subhanahu wataala ya baka lafiya, na baka Khadija. Kuma ba da daɗewa ba nake so a kawo sadakin Khadija domin a ɗaura muku aure kai da Khadija. Idan tana ɗakinka, tana gidanka, shi ya isa ya zo gidanka ya ɗauki matarka, domin musulunci ba wasa ba ne. Kuma ina mai tabbatar ma da cewa idan ya aikata haka, shari'a za ta yi hukunci a kansa. Sannan kuma ai ba a soyayya ta hauka irin wannan. Allah baka lafiya. Allah baka lafiya. Khadija, ni zan koma. Zan baki nan ko tare za mu koma?
Ka ga mama ba ta nan, ya kamata ka bari in duba shi kamun ta dawo.
To shikenan. Da Allah idan ta dawo ka gaishe ta. Ka ce ina gaishe ta. Allah sauƙi. Allah sauƙi.
Sai na zo baba. Allah ya baka lafiya. Abdul, ka sa a ranka duk rintsi duk wuya ina tare da kai. Ba wanda ya isa ya zo ya raba ni da kai. Mutuwa ɗaya ta isa ta raba ni da kai.
Amma insha Allah duk rantsi duk wuya ba zan taɓa iya rabuwa da ke ba. Na miki alƙawari, Khadija.
Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen mai zuga.
Ko da zan rasa raina, ina tare da ke. Insha Allah.
Kawai ya zo duk ya biya addabi rayuwa.
Na watsar a juji gargaɗi.
Salamu alaikum. Ah, subhanallah. Abdul, me ke faruwa? Me ke faruwa haka? Me nake gani? Subhanallah. Abdul, me ke faruwa? Haɗari kai?
Ko ɗaya babu. Mai zuga kawai ne ya takura ma rayuwata. Ya hana ni saƙat. Ya takura ma kuma Khadija. Na rasa yadda zan yi da shi.
Wato dai mai zuga na nan bisa ƙudurin nan nashi na aiwatar da abin da ya niya. Subhanallah. Ai ko dole ne wallahi sai na ɗauki babban mataki a kai. Dole ne. Dole ne a ɗauki babban mataki a kai. Wallahi ya zama dole, ya zama wajibi. Wallahi sai na ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki, sai na ɗauki mummunan mataki akan wannan mai zuga wallahi insha Allah. Insha Allah zan ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki gare shi insha Allah.
Na Khadija, ba na kawo ki nan wurin ba dan ga ki azana tozarta ki. Salona ne ke haka kuma soyayya ta ce, tsarin ta ne ke haka.
Wannan shine soyayya? Wani irin soyayya ne haka? Ka tara 'yan daba, kalli fa ka gani. Wai ka ce soyayya kake yi. Ka fito mana a gwabza da kai. Amma ka tara wa'annan 'yan daban, wai sannan kai zaka ce wai kai kana soyayya. Kana tara 'yan daba, kana cutatar da al'umma.
Ke!
Wasu da irin ki wallahi Allah maza ne a gaban ki Allah.
Kai jagwal? Ka ko san inda kake? Ka ko san wanda kake ba open mouth haka? To zaman ma wani ka san wanda yake magana da ita. Rabin kalbi dace. Ka fahimta ko?
Za mu je mai zuga.
Na da Khadija, ki sani ina son ki. Ina son ki. Don haka tashi mu je na raka ki gida. Jan wuya. Aha. Sama talima. Ce mu je mana. Ko za ki wuce ba?
Za mu je mai zuga. Za mu je mai zuga.
A raba ka da mai son ka kwai ba ƙarya, tunda muna son juna ku bar mu. Gargaɗin ku bandi na watsar a juji. Gargaɗi.
Watan jan wuya, ina son yarinyar nan. Shi na sa ba na iya rabuwa ko a nemi abu. Yau na da Khadija ko ɓatan kai an kai.
A'a, ba ɓatan kai ne. Ni dai ce da kaina. Jan wuya. Ba ni ne
To. Sai ni mai zuga na Khadija. Ki ce ke ba kin san gogo? To ko ke fa?
Mai zuga.
Eh?
Dan Allah ina neman alfarma a wajenka.
Ha bada da Khadija, wani irin magiya ce wannan alfarma hakika magiya haka? Faɗa alfarma ki kowace iri ce.
Alfarma ɗaya nake son ka mun. Dan Allah, dan girman Allah, ina roƙonka, dan Allah ka fita daga rayuwar Abdul.
Me ka ce? Me ka ce? Ai bari in faɗa miki na Khadija. Duk wanda ya ce shiga cikin rayuwarki, to alƙur'anin manzon Allah sai da shiga tashi. Amma in ba haka ba, alfarma guda ce, ki kira yaron nan ya zo ya durƙusa a gabana ya rance da Allah ya ɗebe son ki a rayuwarsa. Amma in ba haka ba, wallahi sai dai babarsa ta haifi wani. Ke di baki ba kin zo ni har na fara jin daɗi, kin zo ki ɓata min rayuwa. Ke? Kina da hankali ko hakika ce ko da ni in fita ga zuciya Abdul. Ai yanzu an ka fara. Yanzu yanzu an ka fara.
Ina murna, ina jin daɗi. Na Khadija na abu wata magana jin ka gurin.
Wasan irin raɗaɗin rai da zuciya, a raba ka da mai son ka kwai ba ƙarya.
Shuwai, ina yaron nan ya shiga ne wai? Mun bi lugu lugu, sako sako, kusurfa kusurfa ban gan shi ba. Ina ya shiga ne wai? Kai, da sai yau da na ga yaron nan ko sai ni yau babarsa ta ko ba haka ba ne?
Wasan alaƙar so da zuciya, wasan irin raɗaɗin rai da zuciya, a raba ka da mai son ka kwai ba ƙarya. Tunda muna son juna ku bar mu.
Ba, eh? Yaron nan, doka mana, doka, doka, doka.
Hello.
Kai.
Ga shugaba.
Hello?
Hello? Yallaɓai mai zuga.
Eh, ina jin ka, Mali ya ne?
Na Mali ke magana.
Eh, ina jin ka mana.
Yanzu nan na ga Khadija da wannan yaron masoyinta Abdul ɗin nan. Ga su nan ta gaban layin mu sun ɗauki jakunkuna sun wuce. Ga dukkan alamu ina sa ran garin nan za su bari.
Ka ce mi? Za su bar gari? Yanzu nan? To sami ido a ina suke?
Sun yi nisa ga layin mu, ka tare su wancan layin na gaba, ga su nan yanzu za su bulle.
A ƙarshen hanya? A ko ƙarshen gari? Eh, to bi su a hankali, ga mu nan tafi. Eh, ga mu nan tafi.
To shi zan ci gaba ga kiran ka, kakka gimtse wayar.
Ka bi su mana. Kai ka ga babba zama, ku tashi mu je. Kai, tashi mu je.
Mana ƙiji ya za a yi su raba mu. Kullum mafarkin da nake wai mun yi aure. Ni da ke haɗi na Rabbu ne kan rajikanmu. Gargaɗi, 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 gargaɗi suke yi mun akan soyayyarki. Ni kuma na ƙi ji ya za a yi su raba mu. Kullum mafarkin da nake wai mun yi aure. Ni da ke haɗi na Rabbu ne kan rajikanmu. Gargaɗi, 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 gargaɗi suke yi mun akan soyayyarki. Ni kuma na ƙi ji ya za a yi su raba mu. Kullum mafarkin da nake wai mun yi aure. Ni da ke haɗi na Rabbu ne kan rajikanmu. Gargaɗi, gargaɗi, gargaɗi,
Gaskiya Abdul ya gaji. Wallahi kuma kishin ruwa nake ji.
Gargaɗi.
Ko kana son in mutu ne?
A raba ka da mai son ka kwai ba ƙarya.
Ya haƙuri. Mu ƙarasa gaba, wallahi cikin daji ne ban san da za a ba dan Allah.
Tunda muna son juna ku bar mu.
Kin san mun ɗauki alƙawari kuma mai rantsi ko mai waya ba za mu rabe ba.
Gargaɗin ku wani na watsar a zuci.
Ki yi haƙuri mu ƙarasa inda za mu tafi. Kada a samu matsala cikin dajin nan dan Allah.
Gargaɗi.
Ka ƙara min ƙwarin gwiwa sosai saboda dama na yi alƙawari duk rintsi duk wuya. Duk inda za ka shiga ko da zan rasa rayuwata muna tare da kai.
Ni ma duk rantsi duk wuya ina tare da ke. Ba zan taɓa iya rabuwa da ke ba. Mu ƙarasa gaba. Dan Allah mu ƙarasa.
A raba ka da mai son ka kwai ba ƙarya. Tunda muna son juna ku bar mu. Gargaɗin ku ban ji na watsar a zuci. Gargaɗi, gargaɗi.
Jan wuya.
Eh, oga.
Kana ta wannan ɓarayi. Ba na son samun matsala.
Okay.
Kuma ina son in garzon. Ka fahimce ni ko?
Allah ya taimaki oga.
Baja baja.
Eh,
Kana ta wannan ɓarayi. Ba na son matsala. Jagon. Muna tare. Da haka zo mu. Kana ji na ko?
Ina wanda kai ma ka sani.
Da zuciya. A raba ka da mai son ka kwai ba ƙarya. Tunda muna son juna ku bar mu.
Hankali ya kwanta ko? Kin san wani abu? Wallahi abun da nake ji na a cikin dajin nan. Idan dai har a saman hanyar nan aka samu wani ɗaya daga cikin yaran Mai Zuga kafin mu kai garin nan ya ce gaban mu, wallahi sai na ɗauki mummunan mataki a kansa. Wallahi kuma kin san duk akan son da nake yi miki ne. Sannan kuma babban abin da yake tayar mana da hankali yanzu, ki duba ki gani, a duniyar nan ba ni da kowa sai ke, sai yayana wanda ya rage. Yanzu haka ma kin ga mun tarar da sun ba mu san halin da muka baro shi ba. Kina gani abin da kila suke masa, sun ɗauki ransa ne ko kuma ba su ɗauki ransa ba, Allah ya sani. Amma dai insha Allah Allah zai mafita. Kuma ina so ki san Nana Khadija, duk da wannan abu ya faru, abubuwa da yawa sun faru, bai sa na daina son ki ko da akan daƙiƙa ɗaya ba ne a cikin mintunan da agogo yake tafiya a kansu ba. Wallahi Nana Khadija, ina son ki. Yanzu ne nake jin son ki yana ƙara shiga a cikin zuciyata. Yanzu abin da ya kamata mu tashi mu ƙarasa kafin dare ya yi mana.
Gargaɗi, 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 gargaɗi.
Ya ne? Ya result? Akwai bayani ne?
Wallahi mai gida, mun duba ko da ba mu same su ba.
Hai! Wai ina mutanen nan ne mai shiga?
Wallahi da mun kama yaran nan, na rantse da Asamaru sai na sassare masa kafa.
Mai gida, ni kuma waya ne nake so a bani in sassare mai waya ta idanu ne.
Mai Zuga, na rantse da Assamadu, na rantse da Ubangijin da hura man numfashi, duk ran da mun kai araba da gayan nan, ka tamba sai na sassare duk wata gaba ta jikinsa na kawo ma kansa a gaban ka bakar.
In kana ji ka fito mai gaba da gaba da kai, ka gane waye mai juga da Nana Khadija.
Na san juna ku bar mu, gargaɗin ku bandi na watsar a juji. Gargaɗi, gargaɗi, gargaɗi.
Dama kai ne ka zo nema na?
Eh, ni ne Abba.
To, ina sauran ka.
Ba komai ba ne yasa na zo a wurinka domin in zo in baka haƙuri bisa abubuwan da sun ka faru tsakanina da Nana Khadija. Hakika tabbas na san na yi kuskure kuma na nuna mahaukacin so wanda a addinance ma bai kamata irin wannan so in nuna ba. Abba, farko dai ina son don Allah ka yi haƙuri. Na yi ne kan rashin sani. Ba wannan hanyar da ta dace da in bi ba a addinance haɗin son da nake mana na Khadija na gaskiya ne. Abba, ina son a yi haƙuri. Baba, na yi nadama kuma na yi da na sani kan abubuwan da mana na Khadija da Abdul. Shi yasa na zo baba, firstly in fara roƙonka don Allah ka yi haƙuri kuma ka yafe. Kuma bi izinin lahi shi ma Abdul ɗin zan same shi, shi ma in ba shi haƙuri. Ita ma na Khadija ɗin zan same ta in ba ta haƙuri saboda na ji wa'azi. Irin wannan halayyar da nika ga ɗan musulmi mai tarbiyya to bai dace ba. Kuma bi izinin lahi na canza halayena, na bar wannan ɗabi'at, na bata har abada. Saboda Abba, ba zan ɓoye ba komai ba, na fara haɗuwa da jarabawoyi ne kala-kala kan irin halin da nissa na Khadija da Abdul. Shi yasa ni ya yanke shawara in biyo su ɗai bayan ɗai in ba su hankali. Shi yasa Abba ni yi tunani idan na tafi da irin wannan kalar rayuwa a lahira, to wallahi Abba zan cinci kaina ba cikin daɗi ba, ba yadda nika so ba. Kuma duk wanda ya zo ya je lahira da haƙƙin wani ko ci zalun wani ko irin yadda ni in raba so da so, to tsakanin da Allah ni na san ina cikin tsaka mai wayar sani. Tabbas baba, in ka duba Allah ba zai taɓa yaye haƙƙin wani ga wani ba. Shi yasa baba ni zo don Allah a yi hankuri. Na san ku ba na ɓata muku, ku ba tankar uwaye na ne. To Allah baba a yi hankuri.
Alhamdulillah, tunda har ka fahimci abubuwan da ka aikata a baya kuma ka zo da kanka neman yafiya, to tunda Allah subhanahu wataala ya fahimtar da kai komai ya wuce. Kuma ni da kaina zan shaida wa Nana Khadija cewar ka zo da kanka neman yafiyarta domin ta yafe maka. Kuma ni zan gaya mata cewar na yafe maka, kuma ita ma ta yafe maka, kuma zan gaya mata, kuma zan gaya ma Abdul cewar ka zo neman yafiya gare shi, kuma na ce ka yafe mashi. In har da gaske haka ka tuba da aikata miyagun laifukan da kake yi.
Subhanallahi Abba, ai na ce na tuba. Wa'annan ma sunan da ka ji ana ta kira na mai zuga, su ma na yi stopping ɗin su, yanzu suna na Muhammadu Tukur.
To masha Allah.
Na gode Abba, na baka lafiya.
Muhammadu Tukur.
To na baka lafiya Abba, na baka lafiya. Na gode Abba.
Ba damuwa.
A raba ka da mai san ka kwai ba ƙarya, tunda muna son juna ku bar mu, gargaɗin ku bandi na watsar a juji. Gargaɗi, gargaɗi, gargaɗi.
Subhanallahi, haba Abdul, sai ka ce kaga mugun abu.
Haba mai zuga, haba mai zuga, wai duk inda muka yi a rayuwa sai ka bi mu. Dan Allah, dan Allah, dan Allah mai zuga, ka yi haƙuri ka daina bin mu haka.
Abdul, ka saurare ni mana. Wai baka jiya ba?
Allah subhanahu wa ta'ala na cewa tir da mummunan suna bayan kun yi nadama.
To ni akwai wani suna da na sani bayan mai zuga? Ni shine na sani, kuma shine na ji mutane na faɗi, shine ya kamata kuma in kira ka da shi.
Na san baka san sunana ba. Sunana Muhammadu Tukur. Amma ya kamata ka san menene da zo da shi.
To mu tsaya mu saurare shi mana, mu tsaya mu saurare shi mu ji abin da ya zo da shi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kin san galamari ko biza kai a addinance ya kamata ka bi tsari ga shaidan kuma ka bi taimakon Allah. Abdul, Nana Khadija, a farko don Allah, don Allah ina neman yafuwa abubuwan da na faru tsakaninmu. Don Allah ku yi hankuri. Abun da ni bai dace ba. Bi izinin lahi abubuwan nan da na faru da baya to shirin shedan ne, kuma na ji wa'azi idan ka ci haƙƙin wani to gada ka yi gurin ka mutu da haƙƙin wani, saboda zuwa da haƙƙin wani a cikin kabari wallahi Abdul ba ƙaramin masiba ba ne. Shi yasa ni yanke shawara zan bi ku ɗai bayan ɗai in ba ku hankuri, kusan kuma na yi nadama wannan mummunar ɗabi'a na batta. Na Khadija, don Allah ke da ammaci ina son ki fahimtar, don Allah ki yi hankuri, wannan abin shirin shedan ne, kuma ina son don Allah ki yafe ni. Kuma na yi nadama kan gargaɗin da ni muku akan soyayyar ku can baya, wallahi ban fahimce ku ba. Kuma ban san menene soyayya ba. Kawai shedan ya ribata, ya ɓata min ƙwaƙwalwa, ya sami wasu ɗabi'u wanda ba su na ɗanɗan musulmi ba. To Allah na da Khadija a yafe min. Kuma Abdul ya kamata kai ma bai kamata a ce haka, ko da yake zaman matarka ka zo da tirikwata gaban ƙofar sarakanka, ai kaga wannan bai zamo abu ba. Wani in ya kalle ku zai ba wata ɗoka ne, kuma azum ga matarka. To Allah ka canza ɗabi'a. A addinance Abdul, akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa man tashabbaha bi qaumin to fa huwa minhu. Ma'ana Abdul, dukkan wanda ya kama da wasu mutane to a gobe kiyama da su ne tashi. Ina mai baka shawara a matsayin ka na dan musulmi, ka san menene al'ada ba ta Bahaushe. Ka dubi yadda matarka ta fito sai ka ce Balaraba, amma ko ganka ai zai ga a Christopher. Don Allah, don Annabi Abdul ka canza.
Babu komi. Kuma ni ma na yafe maka saboda na ji kayan maganganu da yawa waɗanda suka taɓa mun zuciya kuma da rai. Kuma insha Allah duk abin da ya dace ni ma zan yi, kuma abin da ka ce na ji hadisi kuma zan yi amfani da shi kamar yadda ka faɗa mun. Ina godiya sosai.
Da haka Muhammad Tukur yana cewa ya bakku lafiya.
Tunda muna son juna ku bar mu, gargaɗin ku bandi na watsar a juji. Gargaɗi, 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 gargaɗi.
To, me ke faruwa ne? Ina cikin shago na kira shi. Haba. Ke da kuma da kina lokaci kina jin daɗin zo na shiga kuka. Haba. Wai kuma wallahi na manta. Allah mun ta ina. Serious. Magana aka magana iPhone ɗin ko? Wallahi ne. Dan yanzu ya kun da dace kafin mu bar nan. Da Allah ɗan uwa in ba da ba tambaya nake dan Allah. Wallahi lokacin ina zaune da baby na a can gurin da ake gina da wasu ta wuce da kwanan waya ne. To baby za su take so in saya mata waya, kuma wallahi ni ba ko ne a garin nan ba san kowa ba. To da Allah na kwanan waya ne.
Sarki kun da aka shafi da su sai ya je sa iPhone mai lafiya su ne. Ko kuwa ya tambaya shi ko kuma wani sai amma ya tambaya shi. A shagon mun da ne da Plaza yanzu da kan washi a tare da je da na je shagon mun da ne da wani namba ne namba ta a shagon mun da ne da Plaza namba ta ina ko kuma da Allah yanzu za mu zuwa tare da ku ne. To ya fara
ma za ka iya bani.
To
bawan Allah, kaga shagon ne za ka iya samun kowace waya a nan shagon. Ni ma a nan na sai ta.
So gaskiya duk abin da ake faɗa ma a rayuwar nan ka zo ka gani da idonka, saboda gani ya fi a baka labari.
Ƙwarai da gaske.
Ke gida yanzu da ina godiya ɗan uwa, bari in shi. Abin muke so.
To ranka daɗe, wace kala kenan kuke buƙata?
Baby, kin dai matsa mu iPhone yake so, kuma na kawo ta inda za mu samu iPhone ɗin nan. Kuma an ce akwai sauƙi ko kuma akwai rahusa. Nan ɗan uwa ya sayi, na zo shi a restaurant ya ban labari ya kawo ni a nan. Ina jin ki, wace kala za a siya miki? 6. Kina tare ni ta miki kalar.
7.
Wow, ba za ta riƙa 7 ba. Tana tare ni za ta riƙa 7. No, sai dai a canza. Mai gida, a ƙala batun ta iPhone X muke so, normal X. A sa mata normal X.
Wannan ita ce iPhone normal X.
Wow, kin gani? iPhone X, normal X. Ita ce ta dace da ke, ba iPhone 7 ko 6 ba. Baby, kada a sa mana ido, ina da Samsung, ina da X, kuma normal X. Amma dai so, to ba damuwa ba ne, bari a haka. Yanzu no iPhone ɗin take?
Wannan 120,000.
120,000. Me sauƙi? Na ji an ce fa akwai sauƙi da rahusa a nan ne. Shi yasa na ga ɗan uwana a restaurant da kawo ni a nan gurin.
Ai wannan farashin da muka baka ba lalle ba ne ka iya samun shi a kowane.
So ba damuwa. A wani account zan sa maka?
Sa ni a
Okay. Na sa kuɗin.
Ba damuwa ranka daɗe, na gode.
Wow. Abun ka ciya da jacket. Kai, baby. Tunda ni ta dace da ni baki ba. Amma dai bari a baki. Gobe zan zo. Muna godiya sosai.
Ina ma'abota aiki da iPhone?
Tun daga iPhone 6 har 14.
Nesa ta zo kusa.
Ku garzayo a sabon block, shago mai lamba 38.
Bugu da ƙari kuma za ku samu sauran kamfanuka na wayoyi daban-daban.
Kama daga Samsung, Redmi, Infinix har da Tecno.
Mun da Baby Phone Store duniya ne. Za ku iya samun sa ta lambar waya kamar haka. Barka dai.
Barka.
Ya aiki? Da Allah aiki nake so a mun.
Ummi, zo ki serving customer nan. Wallahi, sannu da zuwa.
Gida, barka da aiki. Da Allah ya ce ne kuna welcome back nan ne? Kuna updating na SIM?
Muna updating SIM card.
Kuna buɗe account ɗin MoMo agent?
Muna buɗe account na MoMo agent.
Wai ku komai kuna yi a nan ne?
Na ji ka kira matsala ta.
To duk abin da nace kuna yi suka ce mun kuna yi.
Ƙwarai kuwa, in dai ɓangaren abu ne.
Ok, to yanzu kuna NIN number?
Muna yin number, ƙwarai kuwa.
Kuna NIN number? Kuna updating ɗin SIM? Kuna upgrading na SIM yana 3G ya dawo 4G?
Ƙwarai, muna yin upgrading layi daga 3G ya koma 4G.
To gaskiya za ka je in faɗa ma maganar gaskiya abin da ya kawo ni hannu. Na ji a gari ana cewa idan ka zo a shagon Abu Kanawa Communication za a tarbe ka tun a saman hanya kafin ka shigo shagon. To kuma ni na gani na tabbatar tun da an tarbe ni. Wallahi tallahi babu abin da ya kawo ni. Kawai zuwa ne in gani kuma in tabbatar. Kuma na gani na tabbatar. Yanzu abin da ya rage kawai in je ni ma in ga wani. Su samu su ni ma in matsala ta kawo ni sai in zo a gyara mu. Gaskiya ta abin da kawai ya kawo ni in gani kuma in tabbatar. In dai wata matsala ta samu ta SIM ɗina, zan zo a nan shagon Kanawa Communication a gyara.
Kada ka samu damuwa, ba damuwa.
To zan iya tafiya ko ne? To ba wani, ina godiya sosai, ina godiya.
Faisal, ka ga wasu irin mutane ko? Ya mun ka iya, dole mu ta haƙuri da kwastoma ɗin haka. Su amin amin.
Ina al'umma ta mu ta Zamfara, in dai maganar layi ake yi, to an zo wajen.
Shagon Abu Kadawo.
Muna rajistar layi a cikin sauƙi da rahusa.
Kuma muna karɓar kwastoma kamar yadda ya dace.
Muna aiki mai inganci a shagon Kadawo Communication.
Kar ku bari a baku labari.
Abu Kadawo Communication naku ne.
Na kowa da kowa ne.
Za ku iya samun sa ta lambar waya kamar haka da kuma adireshin nashi na kiwon abukadawo.com.
Wasan irin raɗaɗin tsaye da zuciya, a raba ka da mai son ka kwai ba ƙarya.